Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciya ta kashi na 27. Humaira suna zaune su uku a gindin bishiya suna cin tasu gyaɗa. Huda ta ce, Aisha, ya Nabil ya fushi da ke sosai, ya ce mai yan gaya miki. Humaira ta yi murmushi ta ce, Ummi fa ba ta bari in ɗauka mata waya, wallahi da na ɗauka za ta ƙwace, shi sa ban kira shi ba. Ni dai saƙo ya bani kuma na isar, in ce zai zo mana visit. Huda ta ce baya na a yana UK ba yanzu kuma zai dawo ba. Humaira ta ɗan yi jim ta ce, Allah sarki, ba rabon za mu haɗu ne a zuwan ku. Huda ta gyara zama tana kallon ta ce, sai saƙon Anti Mima. Kin san wai Anti Mima boss take so? Dam Humaira ta ji ƙirjinta ya buga da bata san dalili ba, ta zaro ido ta ce, dan Allah, shi ma kuma yana son ta? Huda ta ce, ina ma ya san tana yi, kawai cewa ta mun tana son saya mata, kuma fa tana da saurayi Fawaz mai kirki da shi, kuma shi ma fa handsome ne wallahi. Humaira ta jijjiga kai ta ce, yanzu dan Allah me ma zai kai ta son boss? Mutum masifaffe baya dariya ko kaɗan, wallahi ban taɓa ganin ko da murmushinsa ba, ni dai ko maza sun ƙare ba zan taɓa son irin yaya Faruk ba, wallahi wannan matarsa ta gama shiga uku. Hasi ta kwashe da dariya ta ce, Humaira, na lura san baki son ya Faruk, kina da halin yan ubanci, shi ko wallahi yana son ki. Humaira ta ɓata rai ta ce, dan ba a gidanmu kike ba shi yasa duk abin da zan faɗa ba za ki gane ba. Huda ta miƙe tana watsa gyaɗa a bakinta ta ce, ku zo mu koma hostel mu karatu yau, Humaira ke zaki mana lesson kafin a shiga hadda. Humaira ta ce, ni kuma? Eh, ke zaki mana. Gaskiya Humaira sai ina ganin kamar ba kya son karatu, insha Allah wannan term ɗin ba za ki maimaita result ɗinki ba. Haba dan Allah, Huda ta faɗa tana hararar ta. Hasi ta ce, gaskiya kam ki dage, ai ma sai a yi ta mana dariya wallahi. Humaira dai jin su kawai take, ita dai ta san ta yi ƙoƙari, amma da ta tuno da a nursery na ɗaya take sai ta rufe fuskarta tana dariya. Wannan visit ɗin nima Mima ce kawai suka zo da babbar yarsa sai ƙannensa guda biyu. Gaba ɗaya Humaira sai ta ji ba daɗi, duk da yadda antinsu ma ta dinga janta da hira da wasa, amma ba kamar ya Nabil ba. Suna ɗan hira da antinsu, Mima ta tashi ta ja hannu Humaira suka koma gefe. Huda tana ta bin su da kallo tana dariya ƙasa ƙasa. Zuwan Faruk ne ya ja hankalinsu. Huda ta tashi da sauri ta tafi wajensa. Mima ta zuba masa ido ba ko ƙiftawa, sanye yake cikin ƙananan kaya, jeans dark blue da light blue ɗin t-shirt mai dogon hannu, takalminsa sau ciki baƙaƙe, ya ɗan jingina da motarsa, hannunsa ɗaya cikin aljihun wandonsa yana ɗan kallon cikin school ɗin. Mima ta sauke ajiyar zuciya tana kallon Humaira da hankalinta ya koma ga Faruk ɗin ta ce, ƙanwata, kin fa min alƙawari, da fatan zaki cika. Humaira ta tashi tana ɗan dariya ta ce, wallahi Anti Mima, insha Allah ba zan dawo makarantar nan ba, in an bana hutu sai ta pick ɗin bros da contact ɗinsa. Mima ta ce, no, ba ma sai kin dawo hutu ba, zan zo har gida in karɓa. Ta ce, to zan ajiye miki, da kin zo zan baki. Daga haka ta ja ta nufi wajensa. Mima ta tashi tafi bayan ta, yar hira ƙasa ƙasa suke yi da Huda. Suka musu sallama dukansu, ba wacce ta ji lokacin da ya amsa. Mima ce ta fara gaida shi ya amsa baya ba fallasa. Daidai lokacin Hasima ta iso suka gaisa. Sai da suka tafi Humaira da matso ta ce masa, ina wuni, ya kike, ya karatu? Ya faɗa a taƙaice. Ta ɗan kalle shi ta ce, alhamdulillah. Ya buɗe motar sai ya zauna gami da ɗaukan wayarsa yana daddannawa. Humaira ta zuba masa ido na ɗan lokaci sannan ta tsuguna a gabansa ta ce, bros, baka da lafiya ne? Dakatawa ya yi da danna wayar ya kalle ta, ta yi saurin janye idanunta, ya rasa me yasa bata yarda da yasa bata yarda sa da ido gaba ɗaya. Ya mai da kansa kamar ba zai yi magana ba ya ce, me yasa kika min wannan tambayar? Idanta a ƙasa ta ce, na ga ka rame ne. Na rame? Ya faɗa da ɗan mamaki kuma kallon da ya ce, ok, in ban da lafiyan zaki ban magani ne? Ta jijjiga kai ta ce, zan raka ka asibiti. Ya ce, eh, na san zaki iya tunda kina raka ni gun budurwata ma bare asibiti. Sosai ƙirjinta ya buga, ta ƙara sunna kanta cikin tsabar kunya, wato a bayanta kenan bom ɗin da ta ɗana ya fashe. Ta ɗago idanunta da hawaye ya ɗan tare ta kalle shi, shi ma idanunsa na kanta, ya girgiza kai ya ce, kina ji na? Kar ki mun kuka a nan, zagin ki ne ko dukan ki? Ko dan ke kuka baya miki wahala, ko kuma ko ma kuka kike masa? Na rasa ina kika tara hawayenki. Ta ɗan turo baki ta ce, yayi ita ce fa ta aika aka kira ni, ita da ƙawarta suka kama zagi na, wai ina muka je da kai. Sosai zuba mata ido ya ce, oke, sai kika yanko ƙarya kuma Ba tare da kin san me ƙaryar naki zai haifar ba, sannan kuma kin san ƙarya haramun ne, gashi kin haɗa tsakanin mata da miji. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi ta goge guntun hawayen da ya gangaro mata. Ya ce, ba na ce karki min kuka ba. Ta ce, kai haƙuri, ba zan sake ba. Ya girgiza kansa hankali ya ce, ai ni baki min laifin komai ba. To ba ka ce na haɗa ku faɗa ba? Ɗan takaitaccen murmushi fitar da bai san lokacin ba, ya ɗan sauke ajiyar zuciya, ya manna kansa da cikin mota yana kallon ta. Abubuwa da dama na bashi mamaki a tare da ita. Ya ce, ba dama kin ce kin tsane ta ba? Ta sunna kanta ƙasa sosai ta ce, to ai ita ce ta fara cewa ta tsane ni, har tsinanniya agola tana faɗa min. Ya ɗan raunanar da fuskarsa ya kalli gefe ba tare da ya ce komai ba. Kusan mintuna 2 ya kalle ta, har yanzu kanta na ƙasa. Ya ce, yaushe za ku yi exam? Ta ce, mun kusa. Baki san lokacin ba kenan? Ta ce, ban duba kalandar ba. Ya jinjina kai bai ce komai ba. Ya ci gaba da dandan da wayarsa. Can ya ji Mima tana mata sallama za su tafi. Miƙewa Humaira ta yi ta ƙarasa jikin motarsu ta musu a kai da gida. Da hannun Mima take mata alama kar ta manta alƙawarinta. Dariya ta yi tana ɗaga masa hannu har suka fita. Ta dawo da kallonta ga Faruk da ya tashi yana duba agogon hannunsa, ya zaga ya buɗe boot ɗin motar, da ido yake mata nuni da ta zo ta ɗauka. Ta ƙaraso don idanunta yake ya je kan kulan Ummi. Bata san lokacin da ta saki murmushi ba. Kulan da fara ɗauka, sannan ta ɗauki leda guda ɗaya ta kai, ta dawo ta ɗauki ɗayan, ya rufe boot ɗin ya dawo ya shiga motar. Ta ƙarasa ta ɗan rankwafa ya ce, ta ce, na gode, Allah ya kiyaye. A iya lips ɗinsa ya amsa da amin ya fice. Tana isa ta ajiye ledar ta fara ƙoƙarin buɗe kulan. Wow, thank you ummin mu. Ta ji muryar Huda a bayanta, ta yi saurin mai da murfin kulan tana dariya ta ce, to wa ya ce miki na ummi ne? Huda bata saurare ta ba, ta juya tana faɗin, Hasi, zo dambun acca mai tsabar daɗi da ƙamshi ummi ta aiko mana da shi, zo mu ci da ita. Kafin Maira ta yi wani yunƙuri, Huda ta ɗauke kulan. Hasi ta iso kafin su ma su fara ci. Sauran su da suka masu ca suka ce su ma sai sun ci, nan suka rufe akan abincin. Da ƙyar Huda ta samu ta ɗan ɗebo ma Umaira loma ɗaya ta sa mata a hannunta ta zuba a bakinta tana dariya masu da ita ko loman ba a bata ba. Ta maza ta yi ta warco kulan ta kwashi sauran ita ma ta ci tana dariya ta ce, wallahi Huda duk ke kika ja mana, kika gayyato mana su, gashi sun cinye sun bar mu. Umaira dai tana zaune tana kallon su sai dariya take ƙyaƙyatawa ganin yadda suke ta siɗe hannu suna santi. Yau da gobe asarar mai rai, sannan hankali su Umaira suka yi JSSCE suka yi hutu suka koma gida. A ranar da suka koma cikin dare momi ta zo ta buga ma Faruk ƙofa. Da ƙyar ya tashi cikin magagin barci ya zo ya buɗe ƙofar yana kallon ta. Ta dube shi da mamaki ta ce, haba Faruk, kana da mai lalura haka ka wuce ka je ka yi kwanciyar ka, sannan ka kashe wayarka, kuma kana sane ba wai baka sani ba, tun jiya ba yarinyar nan take naƙuda kana gani ko ka fito ka kai ma asibiti. Haba Aminatu, to me yayi amfanin driver? Dadi ya faɗa yana ƙarasuwa don tun da ga sashensa yake jin buga ƙofar da ta dinga yi. Momi ta kalle ta ce, driver kuma Daɗi? Dadi ya ce, eh, driver ya kai su, in ya so daga baya bi su, karfa ki manta da irin aikin Faruk da zai iya fita wani abin ya biyo baya Aminatu, musamman kin ga yanda ya je yana ta neman tono wani asiri. Wallahi jiya da na ga jaridan na ga hotonsa gaba ɗaya hankali na ya tashi, don Allah kar ki sa shi fita cikin daren nan. Jikin Momi ya ɗan yi sanyi, ta kalli Faruk da yake sauraron Daɗi ta ce, to Allah ya sauwaƙe ya ƙara shi daga sirrin, Allah ya sauwaƙe ya kare shi daga sharrinsa, amin suka ce da kansu. Ta juya ta ce, bari ni in je mu tafi. Cikin tsabar ta kai ce, momi ki bari mana mu tafi da mai aiki. Wani kallo kawai ta masa ta juya ya mai da kofarsa cike da takaici ya je ya kwanta. Sosai Anisa ta ji jiki, ihu da surutai ba irin gwanda fate ba dan da na sani mara misaltuwa, don gani dai da a ce halattaccen ɗa ne wataƙila ba zai ba ta wahala haka ba. Har ta haifi ɗanta har aka fara shirin sallamar su ba Faruk ba labarinsa daga momi sai yan uwanta. Cikin tsabar takaici ta kira shi, yana ɗagawa ta fara masa bala'i akan ƙin leƙowa asibiti dai. Murya a sanye ya bata haƙuri sannan ya ce mata tafiyar gaggawa ce ta taso mata da safen, ya riga da ya san kanta, don haka ya lallaba ta har da ɗan sako ta ce ya turo musu kuɗi. Bayan da ya iya haka ya tura mata kuɗi aka cire aka gama hidimar asibiti sannan aka sallame su suka koma gida. Tashin hankali. Daga nisa har mahaifiyarta a tsarge suke har suka shiga gidan. A sashen suka samu Ummi ta haɗa wuta gami da ɗora ƙaton tukunyan wanka, ta tsaftace sashen, ta sa turaren wuta sai ƙamshi ke tashi. Su ma shigowa.
Suna shigowa ta tare su da sannu, kallon ta suka yi dukansu fuska baya boba fallasa. Da ƙyar Momi ta miƙa mata yaron bayan sun zauna. Ta karɓe shi tana kallon sa tana masa addu'ar Allah ya raya da imani. Murja ce kawai ta amsa cikin tura musu aniyar su. Ummi ta tashi ta je ta surko ruwan wanka ta shigo da shi. Daidai lokacin Mama Karima da Umma Balki suka shigo. Ummi tana zaune fuskar ta akan tibin tana jin su har suka gama, sannan ta ce, ga ruwan wankan jaririn, in masa ne ko akwai wacce ta fi na san angon in bata ta masa? Karima ta yi saurin kallon Momi tana jijjiga kai cike da makirci. Momi da dama take jira a ranta ko karan hauka ya cije ta ba za ta bari Jamilan ta masa wanka ba. Ta yi saurin cewa, a'a, bar shi kawai, hakan ma da kika yi an gode. Ummi da yar dariya ta tashi tana faɗin, a ba komai, ayi makai ne, Allah ya raya. Ta kalla Anisa ta ce, ke kuma Allah ya baki lafiya. A sanye Anisa ta ce, amin, na gode. Daga haka Ummi ta fice. Karima ta yi shewa gami da tafa hannu ta ce, a sauka lafiya insha Allah, wannan yaron kam a hirɗin mutum nan gani nan bari dangin asirce asirce. Mami ta taɓa baki tana kallon Umma Balki da ta kwaɓe fuska tana kallon ɗan tana kallon Karima ta ce, ni fa ban ma gayyaci kowa kan jikana ba. Ta faɗa tana cire masa kayan jikinsa. Karima ta ce, ni dai da za a bi shawara na, wallahi ruwan wankan ma kar a yi amfani da shi. Ni fa Jamila tana bani tsoro. Murja ta ce, a'a, mu ba ma bin boka ba ma bin malam, a yi bismillah a masa wankansa, ba abin da zai same shi, duk munafurcin da kanta zai koma. Ta ba baki Momi ta fara karanta addu'o'i ta tofa a ruwan, sannan ta sa yaron. Sai da ta gama shirya shi tsaf ta miƙa mishi makarima da take ta zuba munafurci. Umma Balki dai tana zaune tana kallon su. Washe gari an ji Ummi ta zo duba yaro. Tunda ta karɓe shi Murja take ta kama kame ita kaɗanta. Ta kalli Ummi da ta zuba ma yaron ido tana kallon sa, sai kin ga ɗanku ko Ummi? Ko kamannin waye ya ɗauko sai Allah, ko da yake na ga yana ɗan kamanni da yaran Jamila yan biyun nan. Anti Ummi ta ɗago da mamaki ta kalle ta tace, ai twins da Faruk suke kama sosai, haske kawai ya ɗan fi. Samira ce dama mai kama da Faruk sosai, sai Sadiya, to amma ko da twins ɗin maza ne sai ma suka fi Amira kamanni da shi. Murja ta aba baki ta ce, gashi nan dai dama ai ba lalle mutum ya haifi mai kama da shi, amma dai ai jini ba baya buya. Anti Ummi ta ce, a sosai ma, kuma ma ai jariri bai cika fitar da kamanni a lokaci guda ba, zai iya canzawa a gaba. Daga haka ta miƙa shi ma Anisa da take kallon sa, ta tashi tana musu Allah ya raya. Anisa ta zuba ma yaron ido cikin wani irin yanayi, duk wanda ya san Alhaji Atiku in ya kalli yaron nan sai yayi zaton sun haɗa dangantaka da shi. A can cikin gida kuma Karima ce ta ɗauki kad ɗin auren Anisa da Faruk ta shiga ɗakin Umma Balki, ita kaɗai ta samu a falo. Ta kalle ta tana taɓa baki ta ce, ni kuwa Balki sai naga kamar auren Faruk ɗin nan bai cika watanni 9 ba. Umma ta kalle ta da mamaki ta ce, kamar ya? Ta kuma taɓa baki ta sassauta murya ta ce, duba dai ki gani, aure na wata 8, aure na wata 8 ne cif. Umma ta ce, wai to duk mai ya kawo wannan zance? Ta ce, gani ne an ce dan wata 8 baya rayuwa, ga yaron can kwakato da shi lafiyayye, kuma ki ga fa yaron baƙiƙirin da shi bai yo kalar uwar ko uban ba. Da mamaki Umma Balki ta kalle ta tace, Karima ki fa iya ma bakin ki, in na fahimce ki so kike ki baro wani zance, to wallahi ki hura wutan da zaki iya kashewa. Ni dai babu ruwa da in kuma kin ga yaya ne ki je ki samu Hajiya Aminatu da maganar. Karima ta ya taɓa baki ta ce, Aminatun banza, Aminatun wofi, an ce miki tsoronta nake ji. Ta ja tsaki ta fice. Umma dai da ido ta raka ta tana Allah wadai da hali irin na Karima. Kwanan yaro 5 a duniya, amma ubansa Faruk bai zo gari ya gan shi ba ko ya masa huɗu ba. Batun Murja da Anisa suna shiru har dai Murjan ta je ta sanar da Momi. Bayan aminiyarta ta bata tabbacin Faruk fa an riga an rufe masa baki, Momi ta fito rai a ɓace ta zo ta same shi zaune a sashen sa yana amfani da system. Tun da ya hango ta ya san ta zo ta da magana ne. Ta ƙaraso tana hararsa cikin zafi ta ce, Faruk ba kai murna da kyautar da Allah ya baka bane ko kuma baka shirya ma haihuwarsa bane Allah ya baka shi? Ina son ji. Ka gani fa na gaji da halinka, a ce yaro kwanansa 5 a duniya baka masa huɗu ba sunansa ba, baka yi masa huɗu ba sunansa ba. Anya Faruk Faruk ya furzar da iska cikin sanyi ce, "Ki haƙuri Momi, zan masa anjima." Momi ta kalle shi ta ce, "Sai na yi magana ka ce na yi haƙuri." Ta jijjiga kai ta wuce. Da ido ya bi ta sannan ya mai da kansa ga aikinsa. Sai da ya gama tas ya fito, hannayensa rataye a aljihunsa a ƙirjinsa, yana kallon compound ɗin gidan. Can bakin gate ya hango Humair. Humair da Sadiya sun shigo. Kallo ɗaya suka masa duk suka tsure, sai da suka yi dab da shi sannan ya ɗago ya kalle su fuska a murtuke ya ce, "Daga ina kuke?" Ofuwan Humaira. Sadiya ta ɗaga Humaira da kanta yake ƙasa ta ce, "Mun je gidan Sinafi ne." Ya watsa mata rara ya ce, "Ok, abin da kuke kenan, duk lokacin da kuka ji fita kawai sai ku ɗauki hijabi ku fita ko? Kar ku yarda in sake muku magana akan haka." Dukansu suka amsa da to, sannan suka ci gaba da tafiya. Sun ɗan yi nisa sannan ya ce, "Ya ki Halima." Sadiya ta dawo ta isa gare shi, ya ƙara burtuke fuska ya ce, "Mu je ki shiga ki karɓo min wancan yaron." To kawai Sadiya ta ce ba tare da ta fahimci abin da yake nufi ba, ta wuce. Kana ya bi ta a baya har suka shiga sashen Anisa. Ya tsaya a bakin ƙofa. Sadiya ta jiyo ta kalle shi fuska a haɗe ce, "Ba za ki shiga ba ne?" Ta tura ƙofar da sallama. Amira da Nana suna zaune a falo suna kallo. Murja da Anisa kuma suna ciki suna kuskus kamshin turarensa kawai. Amira ta tashi tana kallon Nana cikin raɗa ta ce su tafi kafin su shigo. Suka fita. Sadiya kuma ta shiga bedroom. A tsaye Sadiya ta fito ta same shi ta ce, "Wai ka shigo mana in ji Momi." Murja ya zabga mata wani harara ba tare da ya ce komai ba, ta koma ciki. Tun kafin ta yi magana Anisa ta ɗauko yaron ta miƙa shi tana yi ma Murja alamar da ta yi shiru kawai. Sadiya ta fito ta miƙa masa yaron, ya karɓe shi ya zuba masa ido. Tsananin tausayin yaron ne ya kama shi har ya ji kamar ya fitar da ƙwalla. Yana bacci abinsa har da irin mafarkin dariya da jarirai ke yi ɗin nan. Huɗu baya masa kamar yadda sunna ta tanadar har ya gama ya miƙa shi ma Sadiya. Zuciyarsa na cike da tausayin yaron na irin cin amanar iyayensa da suka yi masa suka kawo shi duniya ta ƙazantacciyar hanya. Ya furzar da iska sannan ya ce, "Ki ce musu sunansa Haruna." Sai da ta shiga sannan ya jiya zai fita. A falo ta same su tana faɗan sunan Murja ta yatsa na fuska. Ta fito da sauri ta kalli Faruk da ya kusan fita ta ce, "Faruk." Ya jiyo, "Na yi zaton sunan mahaifinka za ka sa masa ba ga ɗan Faruk. Na yi zaton sunan mahaifinka za ka sa masa ba ga ɗan fari ba a yi amma uba ɗan fari ba a yi ma uban ɗan fari ba a yi ma uban mata takwara." Kallon ta yake yi cike da mamakin rashin kunya da kuma ƙarfin halin ta. Ya ce, "Eh, haka ne, amma shi wannan yaron uban mahaifiyar shi shi ya fi kowa cancanta da a masa mai suna da shi, ko don la'akari da tarbiyya game da jajircewa da sa ido akan shiga da fitar mahaifiyarsa tun tana ƙarama zuwa lokacin da aka aurar da ita har ta samu cikinsa zuwa yanzu da ta haife shi. Ai ya riƙe kiwon da Allah ya bashi sosai. Ke ba kuma kin taimaka masa. Sai gaba kuma in ta haifi mace sai a sa mata sunanku." Daga haka ta juya ya bar Murja da barin jiki. Good. Gaba ɗaya jikin Murja ya yi mugun sanyi har wani zufa ne ya fito mata. Ta juya cikin tsabar tashin hankali tana shiga ta miƙa ma Anisa yaron tana kallon ta ce, "Anya Anisa, aikin malamin nan ba bai kare mijin bai kare a jikin Faruk ba kuwa? Kina jin abin da ya gaya mini?" Anisa ta share hawayen da ya gangaro mata ta ce, "Dama ba duka ne ya kama shi ba Momi. Na dai san na toshiyar bakin yayi aiki, amma duk sauran ba su ba. Kar ki ga irin wulakanci da yake min, kyama na ma yake yi Momi, ko ɗakinsa ba yarda in shiga ba, kamar ba matarsa ba." Murja ta gyaɗa kai gami da ɗaukar wayarta ta shiga bayi tana kiran aminiyar ta. Washe gari Anti Ummi ta zo bayan sun gama ta da Momi ta shiga gun Faruk yana zaune kan single kujera yayi lub a ciki yana kurɓan Maltina. Kallo ɗaya mata ya ci gaba da kallon tifin da yake yi. Ta zauna kujerar da yake dab da shi tana kallon su ta ce, "Barka Uncle Kuwait." Ya ɗan shafi kansa ya kalle ta ya ce, "Sannu da zuwa." Da kai ta amsa ta ce amsa masa ya ce, "Ya yaran, baki zo da su ba ne?"
Da Minal kawai na zo, tana wajen Humaira. Ya gyaɗa kai yana rage volume ɗin TV. Anty Ummi ta kalle seriously ta ce, "Maganar hidimar suna Faruk, Mommy ta ce min baka ce komai ba." Nan da nan ɗan annurin fuskar sai ya ɗauke, kusan minti 3 bai ce komai ba. Anty Ummi ta ce, "Kaga Faruk, aje miskilancin ka gefe, ka buɗe baki ka min magana, ina da abin da zan yi." A fusace ce, "Anty Ummi, ni ba da ra'ayin wannan bikin, ban wani yarda a zo a min wannan taron ba, amma in kun ga za ku yi ba zan hana ku ba, amma ba da kuɗi na ba." Anty Ummi ta zuba masa ido cikin mamaki, a ranta ta ce, "Lalle Anisa kin ɗebo ruwan dafa kanki." Har ranta ta ji tausayin Anisa, Faruk ya auri wacce yake so ma ya za ta ƙare da halinsa bare wacce baya so, ta faɗa a cikin ranta. Masu sauraro, ma ɗaka shi na gaba.